Shin 'yar uwa, ko kin san abin da ke saurin jan hankalin namiji? 'Yar uwa, ki sani akwai wasu abubuwan da suke saurin jan hankalin namiji a wajen 'ya mace. 'Yar uwa, ki sani ɗa namiji ba abin da yake so ya gani matarsa wadda ya wuce waɗannan abubuwan, ga su kamar haka, zan faɗa miki su. Ya ga nonon matarsa a tsatstsaye ba a kwance ba. Ya ga matarsa ta yi kwalliya, ya ga matarsa ta iya kwanciya iri-iri yayin saduwar kwanciya iri ɗaya. Yana sa namiji ya ji baya sha'awar ki ko kuma kusantar matarsa. Ya ga matarsa ta iya girki dai, tana da tsafta, ba ta barin wari, wani wari da yake fita a jikinta. ‘Yar uwa, ki dage wajen gyara zamantakewar ki, ba wanda zai zo daga wani guri ya gaya miki ba. Yanda mace za ta magance matsalar bushewar gabanta. Za ki nemi kayan haɗin ne kamar haka, zan faɗa miki. Garin aya, garin hulba, garin dabino, garin habbatus sauda, madarar shanu ko Peak. Bayani za ki samu wannan kayan haɗin sai ki dinga sha da madara. ‘Yar uwa, wannan haɗin na musamman ne, yana amfani sosai a jikin ƴa mace. Zai kawo miki ni'ima sosai da walwala a tare da ke, zai sa mai gida ya ji daɗin ki a kullum. Zai kasance ya ji yana ƙaunar ki, yana son ya kasance tare da ke, ya shiga cikin wannan kogin da zai shiga ya dinga nutso a ciki. Yanda ake haɗa wannan matsin man kaɗanya, za ki samu kayan haɗin ki kamar haka: man kaɗanya, man zogale, man shanu. Da yawa za ki samu man kaɗanya, sai ki haɗa shi da man zogale da man shanu, sai ki juya, sai ki hatse, sai ki dinga matsi da shi kamar minti 20 kafin saduwar auren naku. Za ki iya amfani da shi ne kafin mai gida ya zo kusantar ki, kafin minti 20 ya kusance ki. Idan har kina yi, mai gidanki ba zai so ki yi nesa da shi ba, kullum zai so ya zo kina tare da shi, babu mai raba ku sai Allah. Barin samun ni'ima a jikin mace dawwamammiya, miji yana ƙara son matarsa, kuma already a ce ta iya kalmomin kwanciya kala-kala ɗin nan, to zai ji daɗin kusantarta a kowane lokaci.